Mutum mai sata ba zai yi kyan nasaba ba, mutum mai amana ba za ya cinye haƙi ba, mutum mai mutane
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin shirin sabo, ko kuma a ce sabon shiri wanda ake masa laƙabi da Dan Matasa. Shiri ne da kan waiwayi al'amura musamman da suke da alaƙa da al'umma, musamman waɗanda suke idan kuma akwai al'amari na tasgaro ko matsala, a ankarar da mutane domin su ankara su dawo kan saiti. Haka kuma mukan taɓa batu da suka shafi shugabanci ko shugabanni, wanda idan aka samu naƙasu wajen gudanar da waɗansu al'amura, shi ma mukan ɗan yi tofa albarkacin baki a kai, alabashi shugabannin da kansu su ma idan sun kalla sun ji su iya samar da gyara bisa abin da muka tattauna a kai. A wannan rana ina tare da abokin aiki Comrade Mustapha Gambo Muhammad, yayin da ɗaya abokin aikin ya ɗan tafi duba ga hidima ta zaɓe da ke tunkarowa a halin yanzu. A gurguje sai kai sallama ga masu kallon mu.
To jama'a masu kallon mu, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan mun sake haɗuwa a cikin wannan shiri, dukkanmu muna cikin aminci.
To a gurguje Comrade, abin da za mu tunkara a wannan lokaci, ka san da dai Comrade yana nan da sai mu ga abin da ya fi kamata mu karkata, sai mu ɗora dai daga inda muka tsaya a baya.
Na'am. Ka san shirin mu da ya gabata mun tsaya ne a daidai gaɓar da shi kuma ya ɗauko yana magana akan yana bayani akan irin gudunmuwar da matasa za su iya bayarwa domin zaɓen shugabanni na gari.
Amma ya ɗauko bayani. Eh, Yawwa, har ma muka ce to a shirin nan da za mu gudanar ko mu gabatar, ya ce za mu ɗan tattauna akan irin mutanen da ya dace mutane su duba cancanta su zaɓa a kai.
Na'am. Eh. Kuma gashi cikin hukuncin Ubangiji yau Comrade bai samu damar halarta ba kamar yadda ka ambata.
To duba baya nan. Duk dai har al'amuran ne dai na a'a, al'amuran ne dai na al'umma.
Yau da kullum? To ai yana da kyau hakan. Ai na san na'am.
Tunda abin da aka tafi din dai abu ne da ya shafi harkar matasan, kuma wanda yake da alaƙa da shi zaɓen da ake tunkara shiga nan da 'yan kwanaki 20 da kaɗan.
Na'am. Na'am.
To tunda kasancewar baya nan, bari mu ɗauko wani al'amari wanda za a iya cewa yana zaune da ƙafafuwansa.
Na'am.
Idan muka ɗauka muka duba al'amura na siyasa, muka ɗauko siyasar kanta da 'yan siyasar, za mu ga a lokuta da dama 'yan jaridu kan ba da gudunmawa wajen yaɗa alkhairi ko akasin haka ga gurɓatattun ma'aikatan kenan.
Na'am.
Yawwa. To amma ma wasu lokutan akan yi amfani, ko kuma in ce 'yan siyasan kan yi amfani da su wasu daga cikin 'yan jaridu ko ɓata gari ko gurɓatattu za a ce kenan ko, wajen gina labari na son zuciya ko kuma wanda ya yi daidai da ra'ayin wani ɗan siyasan da yake so a ci mutuncin wani ko kuma a ɓata wani.
Na'am.
A lokaci ne da muke tunkara a yanzu na zaɓe,
Na'am.
kuma kusan hakan ta ɗan faru a baya, ko a ce kuma yana faruwa, ba a san kuma menene zai faru a nan gaba ba. Yaya kake ganin tasirin irin waɗannan labarai da ake ƙirƙira, ake amfani da ɓata garin 'yan jaridu wajen ɓata wani ko kuma tayar da husuma ko kuma haɗa fitina a tsakanin mutane?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah, muna ƙara gode ma da ka sake ba mu dama domin tattauna muhimman batutuwa a cikin wannan shiri mai albarka wanda aka yi masa laƙabi da Dan Matasa. Kamar yadda ka tambaya, babu shakka 'yan jaridu suna ba da gagarumar gudunmawa wurin saita al'amura ko kuma akasin haka, musamman a mulki irin na dimokuraɗiyya. Zan baka misali da kafin na miƙe cikin bayanina.
Yau 'yan jaridu sun zamo wato ainihin irin abin nan da akan ce a hantsi leƙa gidan kowa. Aka tarar Ko ina suna nan.
Ko ina suna nan.
Za ka tarar yau idan aka ce abu magana daga kafafen yaɗa labarai aka tsince ta, to tamkan gaske ne, babu wanda zai inkari da wannan.
Kamar wahayi.
Kamar wahayi za a ce ko?
Eh.
Saboda domin
Saboda yadda da aminta.
Saboda yadda da aminta da abun. To amma abin takaici shine wasu daga cikin ana samun bara gurbi daga cikin 'yan jaridu, wasu daga ciki.
Dama ba duka ba ai.
Yawwa, ana ba su abin da bai taka kara ya karya ba.
'Yan tsiraru ne.
Yawwa, suna wato ainihin ga abin da ya kamata su mayar da hankali a kai, su haskaka mutane shin alkhairi na 'yan takara ko kuma akasin haka. To amma saboda wannan abu da yake giftawa, sai ga sun wato ainihin rufe idanuwansu ko kuma sun kawar da alƙalmansu. Misali, yanzu in ka duba za ka ga a cikin 'yan takara na gwamnan jihar Kano, a wannan jiha da muke da ita, Kano mai albarka, akwai daga cikin wanda yana gaban kotu ma a yanzu haka. To amma saboda har 'yan jaridu ba su gashi za ana dab da shiga Zaɓe.
Zaɓe.
Kuma shi wancan ɗan takara da ake magana, an ce zarginsa ake da ya haɗa kai da wasu mutane 'yan ƙabilar Ibo, sun damfari wani Balarabe a ɗan ƙasar Iran kuɗaɗe masu tarin yawa. Riyal ake magana ta ƙasar Saudiya.
Ba wai naira ba.
Riyal ake magana da dollars, kusa kuɗin ƙasar Amurka. Suka ce ana zargin sun, kamar yadda EFCC suke zargi a kotu, cewa shi wannan ɗan takara da shi da waɗancan mutane Sun haɗa kai, sun je sun samu shi wannan ɗan Balarabe, sun ce masa suna da ƙarfin da za su iya yin kasuwanci, don haka ya ba su kuɗaɗe.
Sun haɗa kai.
Kamar yadda aka yi zargi, ashe ba haka ba ne. Ya ku an tuyo musu kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. To ana zargin daga irin irin kuɗaɗen mutumin nan ne wannan mutum ya zo yake neman takara a Kano. To ya ilahi, a ce yau ana zargin mutum da irin wannan al'amari, kuma a ce ya tsaya takara ta gwamna a jihar Kano. To wannan gaskiya wannan babban al'amari ne da ya kamata a ce 'yan jaridu, kamar yadda yake Doka ta ba su dama su bankaɗo duk wani abu wanda ake ganin zai mayar da al'umma baya domin su taimaka.
Sun fi mai da hankali a kai. Musamman abin da aka binne ko kuma aka yi shi cikin duhu, sai a kunna haske.
Tunda suna da ruwa da tsaki. Kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 wanda aka ya ba wa 'yan jarida dama su bankaɗo duk wani abu, musamman na harkar cin hanci da rashawa.
Wanda gwamnatin yanzu take ikirarin
ko gwamnati ko kuma wani a gefe, ma damar ba a shiga haƙƙinsa na muntattaka ba. To suna da 'yancin da za su fito, misali kamar irin waɗannan 'yan takara, kowanne a fito a nuna, a tsaya a tsefe shi, tunda su suna wakiltar al'umma ne. Kowane ɗan takara a tsaya a kalle shi, a nuna al'umma lillahi wa rasuli fi sabilillahi ga irin alkhairansa da ake tunanin cewa zai haifar, ga kuma irin matsalolinsa. Kowanne a tsaya a duba Allah.
Sai a duba wanda ya
To amma saboda abubuwa da kamar yadda na yi bayani, ana kawar da alƙalamla ko kuma in ce a bututun magana akan irin waɗannan abubuwa, wanda kuma hakan gaskiya ba na jin zai haifar da dimokuraɗiyyar wannan ƙasa ɗa mai idanu, muddin za mu dinga la'akari da cewa me za a bamu kafin mu aikin da doka ta bamu dama mu yi.
To wai idan muka ɗauki abin a dunkule, misali, ka yi magana akan cewar sukan karkata, wasu mafi yawanci daga ciki sukan karkata daga abin da ya kamata zuwa abin da yake na buƙata. Ko?
Na'am.
To me yake jawo hakan?
Na'am, babu shakka a ɗan jarida kamar kowane ma'aikaci mutum ne, yana da iyalai, yana da nauye-nauye da ya dogara a kansa, karatu ya yi domin ya inganta rayuwarsa. Amma za ka tarar cewa a su waɗanda suke da haƙu su dinga ba su abubuwa da ya kamata su biya su na haƙoƙinsu, ba kasafai ake ba da wannan haƙoƙi ba. Abubakar, bara mu ɗan koma tarihi baya. 'Yan jaridu a Najeriya Kamar yadda makaranta a tarihi tun muna makaranta, sun ba da gudunmawa gagaruma wajen ganin Najeriya ta tsaya da kafafunta, an samu mulki, an samu yancin. Yan jaridu an ce suna ɗaya daga sahun gaba-gaba wajen ganin Najeriya ta sami yancin kai.
'Yancin kai.
Bayan an sami yancin kan nan 1960 ko? So duk da haka ba su gushe ba, sun ba da gudunmawa sosai gagaruma wajen cewa Najeriya dai ta tsaya da kafafunta.
Ta tafi akan saiti.
Ta tafi akan seti har aka zo dimokuraɗiyya ta 1999. 'Yan jarida sun taimaka wajen korar soja a dawo da mulkin dimokuraɗiyya, wajen tallata abubuwa.
Tare da wayar da kan mutane akan
Duk da cewa dimokuraɗiyya ta dawo, an ƙwace, an kori soja ya kuma bariki, 'yan jarida ba su gushe ba, suka ci gaba da ba da gudunmuwarsu. Akwai turaku huɗu da ake cewa akwai majalisar dokoki wanda aka ce masa three arms of government: legislative, executive da kuma judiciary.
Dokoki. Wato a Hausance dai a ce sanatoci da 'yan majalisar tarayya da kuma
Majalisar dokoki kenan, masu yin doka, sai kuma majalisar zartarwa, gwamna da ministocinsa, da kuma ɓangaren kotuna waɗanda su ne suke adjudication, ma'ana suke yin shari'a da sauransu.
masu yin doka, zartarwa, shari'a.
Su wannan su ne ake kira turaku huɗu a mulkin dimokuraɗiyya. To akwai kuma na huɗu da ake ce musu na huɗu shine 'yan jarida.
'Yan jaridu. Wato duk waɗancan al'amura da za a gudanar, ai idan babu 'yan jaridan ba zai yiwu ba.
Dukkan suna da dukkan suna da ruwa, dukkan suna da ruwa, ba zai tasiri ba.
Sai sun samu naƙasu. Eh, ai ba zai ma yi tasiri ba. Eh.
To yau in ka duba Abubakar, bara mu baka ka ɗauki ministoci da gwamna, majalisar zartarwa, ka duba irin wadaƙa da ake da dukiyar al'umma, ministoci da gwamna. Ka duba majalisar dokoki, irin kuɗaɗen da ake ba su. Yawan aka gaya maka kuɗin da ake ba wa sanata a wata, abin sai ɗore ma kai.
Sai ka ga kamar wai ko dai na rubutu ne ba na gaske ba ne.
Sai ka sai yanzu ka duba su kansu, ka duba ɓangaren shari'a din su ma haka, alƙalai da kotuna da sauransu, haƙoƙinsu za ba a wasa da haƙoƙinsu. Waɗannan uku, ɓangaren kotuna, majalisar masu yin doka, majalisar dokoki da kuma zartarwa, ba a yin wasa.
Da masu zartarwa.
Amma ɗan jarida kuma fa shine na baya baya, duk da irin gudunmawar da ya bayar. Misali, yau a jihar Kano muna da
Shugabanci.
kafin ka zo ma shugabanci, a jihar Kano muna da gidajen rediyo kusan 18.
Iya na rediyo, kafafen yaɗa labarai kenan.
Akwai iya na rediyo, akwai ta gwamnatin jiha guda ɗaya, akwai ta gwamnatin tarayya guda ɗaya.
Taku kenan.
Ai ba na so ka ce tamun ba. Ai ka ce tamun, ai yanzu ai ba ina ma magana ne a matsayina na ina magana ne a matsayina na Mustapha Gambo Muhammad.
A to bari to bari na ce to bari na ce ma tamu.
Ba ai kai ma taka ce.
Tunda ta al'umma ce ai. Shi ne na ce tamu.
Yawwa, tunda ita wacce da kake magana ai dan al'ummar jihar Kano aka yi ta.
Shi ne na ce gaba ɗaya tamu.
Yawwa, ta dan al'ummar jihar Kano aka yi ta.
To ta al'ummar jihar Kano.
Yawwa. Yawwa, to akwai ta gwamnatin jiha guda ɗaya, akwai ta gwamnatin tarayya guda ɗaya, akwai ta wacce aka yi ta domin 'yan makarantu ta jami'ar Bayero, akwai to sauran gabaki ɗaya an yi su ne domin masu zaman kansu.
Gwamnatin tarayya. Masu zaman kansu.
An yi su ne masu sun yi su ne domin su samu riba.
Su samu riba, an zuba kuɗi don a ci riba.
To aikin jarida kamar yadda muka sani aiki ne da yake da dokoki, amma galibi in ka duba za ka ji ba a fiye bin dokokin nan ba.
To me yasa ba a bin dokokin?
Yawwa, saboda galibi yawanci kafafen yaɗa labaran ba sa ɗaukan waɗanda suka cancanta su ba su aiki.
Babu hukumar da take bibiyar ko kuma take sa ido akan kafafen yaɗa labaran na ganin sun ɗauki ma'aikatan da suka ƙware suka san abin da suke yi.
Akwai ai abin da ke faruwa, ita akwai hukuma ta NBC.
Eh.
Ita kanta hukumar, matsalar da ake samu shine kuɗaɗen da suke ansa a hannun waɗannan kafafen yaɗa labarai.
Na'am.
Kuɗaɗen da suke ansa a hannun kafafen yaɗa labarai, wanda idan misali kamar za a ce za ka buɗe gidan rediyo, za ka biya wasu kuɗi a hannun ita wannan hukuma. To kuma kai tunda har za ka biya wannan kuɗi, to dole ne kuma duk wasu muradunka, tunda dama ka kafa ne domin a samu wannan. So ba lalle ba ne ka ga mutum ya bi ƙa'idojin da ya kamata, wanda kuma kullum yana ƙara don kufar da aikin ne.
To yanzu a misali ita tunda hukuma ce mai zaman kanta da aka kafa ta don ta sa ido a waɗancan al'amura, wacce hanya za a bi na ganin ta gudanar da ayyukanta daidai Idan aka ɗauke ido akan abin da ake biya na ganin an ba su haƙoƙinsu.
Kamata a ce na'am. Eh. To a kowace hukuma da aka faɗa ita, an samar da ita na bisa doka, tana kuma da dokokinta. To amma lillahi wa rasuli, ala ayi halin, a kamar yadda kowa yana da tsaruwa da tsaki, kamata a ce duk wanda ya ga cewa wani gidan rediyo ya wani abu ko kuma kafan yaɗa labarai, to yana da hurumin da zai rubuta a ƙorafi ya gabatar da ita wannan hukuma.
A ɗaiɗaikun al'umma kenan.
Kowa da kowa a cikin al'umma, kowa da kowa, kowa da kowa. Misali kamar ga an ci zarafinka, maimakon kai shiru, zaka iya zuwa, in ba za ka je kotu ba, za ka iya zuwa wajen wannan hukuma. Ta kuma tana iya ladabtarwa, tana da matakan ladabtarwa. Misali kamar akwai abubuwa wanda bisa doka da dokokin tanajen aikin jarida ba a faɗansa a kafar yaɗa labarai. To amma saboda rashin ƙwarewa da ake ɗaukan su ɗaliban ko kuma in ce masu aikin, za ka tarar abubuwan ana ta yin su ne ga yadda ya kamata.
To ka ce ƙwarewa, kuma mafi yawanci idan za a yi aiki irin wannan, mafi yawanci bayan mutum ya karanta aikin jarida zai samu akwai wurin da zai je ce
Misali yanzu ba kafin ka tambaye ka misali bara bara baka misali, zaka tarar, misali bara baka misali, zaka tarar a inda na fi kwarewa akan shine ɗauko labari a kotu.
Na'am.
Zaka tarar idan ka je kotu, na sha, idan ka je kotu kai zaman ka kalli zaman kotu daga farko har ƙarshe, abin da zai baka mamaki, abin takaici shine abin da zaka ji a rediyo in dare ya daban ne, entirely different. Galibi
Menene bambancin tsakanin abin da aka yi a kotu da kuma abin da za a ji a rediyo?
Yawwa, saboda galibi yawanci shi ɗaukar labari a kotu yana buƙatar ka tura wanda yake da ƙwarewa, kuma ƙwarewar nan ba a samunta a lokaci guda. Saboda zaka tara aiki ɗauko rahoto a kotu, musamman su kansu lauyoyin ma, wani lokaci wallahi akwai lokacin da za ga an fito a rasa gane ma abin da alƙali yake nufi. Su kansu fa a ce ai ga abin da yake nufi, ga abin da haka za a zo a ta mujadala bayan zaman kotu. To kai wanda ba lauya ba ne kai, tiya zaka fahimci wannan?
Eh, ɗan jarida.
Kuma kai kuma kai za ka ga al'umma.
Kuma dole sai ka zama, yawwa, shine na ce sai ka san komai.
Sai ko dai baka san komai ba, dole kai al'umma, dole kai al'umma da kai.
Eh, mafi sai ka san da yawa.
Akwai lokacin da za ka ga an ce to kowa ya fita, amma kai dan jarida za a baka ka shiga wannan wuri saboda kai kana wakiltar al'umma ne. To idan aka yi rashin sa'a, irin babu kwarewa sosai, to sai ga irin abubuwan da ake gaya wa al'umma galibi ya bambanta da abin da ana samun irin wannan matsaloli da yawa, wanda ƙungiyoyin lauyoyi suna korafi cewa ya kamata 'yan jarida su kafafen yaɗa labarai, musamman masu zuwa kotunan nan, su dinga samar da ƙwararru.
Eh.
Saboda ita ɗauko labari a irin wannan wurare kamar husuma ne, kuma kowa so yake ga cewa an yi adalci. Zaka je kotu ga an yi labari, amma abin da zaka tarar zaka dinga ji a faɗa da daddare ko da sai ka ji ya bambanta gaba ɗaya abin da aka yi a kotu.
A daddare ko ko a
To me yake haifar da irin wannan? Yana sakamakon rashin ɗaukan ƙwararru, ko kuma su a ƙwararrun sun isa mai da hankali, ko a'a burin su ko ya za su samu abin duniya. Aikin jarida, na'am.
To amma yanzu misali, a maganganun da kai a baya na cewar 'yan jarida na da iyali, suna da uzururruka da buƙatu na yau da kullum.
Eh.
Kuma idan muka ɗauka muka duba yadda ka yi bayanin cewar suna ɗaya daga cikin turaku na huɗu waɗanda ake ji da su a Najeriya, ko kuma waɗanda suka ba da gudunmawa wajen tabbatar da Najeriya ta amsa sunanta Najeriya, inda duk waɗansu ci gaba da aka samu za a iya cewa akwai gudunmawarsu da sa hannunsu sosai a ciki. Amma idan muka yi batu na waɗancan na wancan ɓangare, misali kamar magana ta albashi ko kuma abin da ya yawwa, da sauran haƙoƙin da ya kamata a ce ana bayarwa, kusan za a iya cewa su ne koma baya.
Da sauran haƙoƙi. Ana biya.
Idan muka ɗauke waɗancan turaku na uku kafin 'yan jaridu, akwai waɗanda sun fi 'yan jaridu ma za a iya cewa kamar ko shiga ko kuma samun haƙoƙin nasu 'yan jaridun, amma su an bar su kusan a ƙarshe.
Da yawa. Na'am.
Wane kira za ka yi ga mahukunta don ganin an dawo da al'amuran daidai, tunda su dai 'yan jaridu ga gudunmawar da suke bayarwa, kuma hakan kusan za a iya cewa shi ne silar da ake amfani da su ta gurɓatacciyar hanya, tunda idan mutum ya ƙoshi me za ka ba shi?
Yanzu misali kamar Abubakar,
Mm.
mutum ne wani mai madafun iko, sai aka same shi da badakala.
Mm. Mm.
Ya yi badakala sosai, kuma labarin nan baya so a buga shi ko a faɗe shi a kafin yaɗa labarai. To sai ya zamana Wanda ɗan jaridar da ya samo wannan labarin kuma shi sai da mana haƙƙinsa a inda yake aiki ba a bashi, me kake tunani zai yi a nan wurin?
Zai yadda zai ci abinci ko?
To kaga a nan da aka bubbuɗe ɗin nan, wanda su ma za ga shekara 2 ake kawai sai mutum ya kira kansa ɗan jarida. Ba kamar wanda zaka je kai zaka goge sosai a jami'a ba, ka goge.
Kuma ka san na karatun daban da gogewa aikin ma duk daban.
Duk da akwai idan ai shi aikin jarida aiki ne wanda yake da sha'awa. Akwai waɗanda za ga yan jarida ne sun yi karatun, akwai waɗanda za ga sun yi karatun, suna da digiri ɗin, sun yi karatu, amma gaba ɗaya babu harkar aikin a tare da su. Kawai sun dai yi karatun.
Akwai wanda kuma ba su yi ba.
Akwai wanda kuma sun su ne ma suka fi yawa.
Wanda ba su yi ba. Kuma suke aikin jaridar.
Wanda ba su yi ɗan ba, su ne ma suka fi yawa, su ne ma suka fi yawa yanzu. Domin in ka kalli irin yawanci irin manya-manyan 'yan jaridu ma na duniya da suka ba ma aikin ba ma mass communication din suka karanta ba.
Eh.
To amma saboda me? Shi aikin jarida a jikin mutum yake. Na sha ji masana suna faɗa cewa is innate, wato da shi ake haifan mutum. Idan ka iya rubutu, ka iya shi rubutu, ba ya koya mutum ake ba, magana ya kake gani bai wace da Allah. Kawai dai karatu yana taimaka ma ne ka san wasu dokoki, ka kiyaye da zaka kiyaye dokoki.
Eh.
Saboda haka nake kira dai a nan cewa da Allah shugabanni da wanda Allah ta'ala ya bawa hurumi da kuɗaɗen da za su buɗe kafafen yaɗa labaran nan, to su dinga la'akari da cewa a su waɗanda za su yi musu aiki a wannan wurare suna da matuƙar muhimmanci wajen ganin martabar wannan wuri ta dogara. Amma muddin zai zama na a'a kawai ba za a ɗauki kowa da waye, to babu shakka aikin kullum ƙara baya yake yi. Kuma idan aikin ne yana ƙara baya, magana ta gaskiya, abubuwa za su ci gaba da faruwa ba tare da sanin a 'yan jarida suna gudanar da aikin sa. Misali kamar tono aiki na ɓarna, na cin hanci da rashawa da sauransu.
Eh. Tunda ka san idan mutum yana irin wannan ma ya fi ƙima.
A baya na sha ji ana na fi sha ji ana faɗa cewa a baya ɗan jarida kamar alƙalai suke.
Mm.
Ɗan jarida an yi ɗan jarida ya faɗi magana kamar alƙali kawai ya ta tabbata kawai ba wannan.
Mm.
To amma yanzu abubuwan suna ƙara ja baya saboda duk irin wani abubuwan da muke tattaunawa yanzu a nan.
To yanzu ka yi maganar akan waɗanda za su buɗe a nan gaba. To su kuma waɗanda suka buɗe suka ɗauki ma'aikatan kuma ba su da ƙwarewar fa, su kuma yaya?
Eh, to wannan Eh, ko dai ba su kore su ba, akwai su tura su su samu horo.
Ko su kore su? Mm. Mm.
Akwai cibiyoyin horo, za su iya tura su su koma makaranta ko kuma su samar da horo, ko kuma ya zama da kowane gidan rediyo ya kafa academy a cikin gidan rediyon nashi, ma'ana ya kafa wani sashe tun on the job training, ya zama ana to amma ya matsalar shine su wanda ake ɗauka ɗin, a'a, buri na kawai a ji ni a gidan rediyo.
Mm. Eh, wanda za a ringa ba su. Mm. To ai kamata yayi idan an samu irin wannan.
Ba sa ba sa tsaya su yi biyayya da ba sa tsaya su yi. Ka gani da na fara aiki a gidan, ina ji na yi wata 6 ma ba a ji muryata ba.
Mm.
Sai da ne wata 6, fi wata 6 ma kai ni ba a ji ma muryata a rediyo ba.
Tun da ka fara.
Tun da na fara, sai da na yi wata 6 ba a ji murya ba, na gaggawa. Amma fa sanda na fara an yi mamakin cewa na kamar an yi tunanin kamar na daɗe dama ina yi. To amma me? Saboda ina da sha'awar abin. Dan na taɓa barin aikin ma na samu wani aiki na bari, amma na sake dawowa. Saboda me? Saboda sha'awar aikin. Babu a yadda za a kana aikin jarida an baka da sha'awa. Shi aikin jarida gaskiya dama is fashionable. In baka da sha'awa to ba za ma ka iya ba.
Ba za ka iya ba. Saboda irin ƙalubale da kuma abubuwan da suke ciki.
Saboda irin ƙalubale da ke cikinsa.
Na'am.
Saboda in dai haka ce ko ka zo ne ka nemi kuɗi kai waye, a'a, to ba lalle ba ne kawai ka wannan.
Mm. Gara mutum ya tafi kasuwa in kuɗi zai nema ko?
Amma yau amma kana kallon abun da sha'awa, ina yin abu ne da sha'awa, to sai ga kana yin abinka cikin marmari, kana abinka cikin kuma kana samun nasara akan haka.
Mm. To, za mu ajiye wannan batu a mala zuwa lokaci na gaba inda za mu tattauna akan batu.
Na'am.
Za mu ɗora akan wannan batun, sannan kuma insha Allahu a cikin shirin za mu ɗora akan batun da muka tsaya a shirinmu da ya gabata, batu na cancanta da kuma ɗauko dukkanin 'yan takarkarin muna fayyace su duk da dai lokacin zaɓen ya ƙarato.
Na'am. Na'am. Ya gabato. Mm.
So sannan kuma a ciki dai za mu ɗauki batu na kafafen sada zumunta, wato irin dandalin sada zumuntan nan wanda na ma na san ana ba da gudunmawa sosai, yana taimakawa sosai wajen haifar da daidai da kuma akasin haka insha Allahu.
Mm, na'am. Eh, eh, social medias. Ah, sosai kuwa. Sosai kuwa. Eh, ai kasuwarsu tana ci yanzu.
To.
Sosai kasuwarsu tana ci. Ko kuma in ce kasuwar ku a da ku.
Har da kai to. To, to shi kenan, yanzu dai a wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba inda za mu ɗora akan waɗannan batutuwa don ganin an yi wa tufkar hanci tun kafin a kai ga lokacin da za a iya cewa ko lokaci ya ƙure.
Eh.
Sai kai sallama ga masu kallon mu a halin yanzu.
To masu sauraro, a Muna godiya ƙwarai da gaske.
Bari ne maka gyara, kullum fa masu sauraron nan kake cewa, kuma kallon ka ake.
Afuwa, afuwa, afuwa.
To, kallon ka ake yi.
Wai kullum haka nake faɗa?
Kullum masu sauraro kake faɗa saboda rediyo ko?
Ana abin da mutum ya riga da masu kallon mu da sauraron mu.
Yawwa to.
Muna godiya ƙwarai da gaske da kuka ba mu lokacin ku domin kallon wannan shiri mai matuƙar muhimmanci don matasa, kuma da fatan duk abubuwan da aka tattauna a cikin wannan shiri za a yi amfani da su kamar yadda ya kamata, za kuma an ji su kuma a wato ainihin ɗabbaka abubuwan da aka faɗa.
Wato a yi amfani da su, a aiwatar da su.
A aiwatar da su. Kuma na fata Allah ta'ala ya sa wannan abubuwa da muka tabbata muka ambata ya zama sanadiyar kawo gyara. Abubuwa da muka yi na kuskure, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Na tuntuɓan harshe ne wannan, tunda ajazi.
Eh, har na mutane ma ko?
Eh, na mutane. To, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To, masha Allah, alaikum salam wa rahmatullahi. Masu kallon mu baki ɗaya, a nan shirin ya zo ƙarshe. Ba dan mun kammala ba, abubuwan da za mu tattauna na san lokaci ko da sa'a guda muke ɗauka a kowane lokaci ba za mu iya cikewa ba. A madadin shi bakon namu Comrade Mustapha Gambo Muhammad da ɗaya abokin aikin Comrade Bashir Mahmud Madara, sai jami'in da ya ɗaukar mana hoto Ahmad Haisan Buhari, da dukkanin sauran abokanan aiki na mujallar Matashiya. Ni da na gabatar, Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu a shiri na gaba.
Ƙarshen wata nan take yin fitowa, ka je ka neme ta a kasuwa ba musawa. Akwai 'yan siyasa suna.